Hankali ba sai ya tashi ba. Maryam maimakon ta cikin gari sai ta yi daji, ta ɗora hannu aka tana ya laitani, ya laitani, ya laitani mitu qabla haza wa kuntu nasiyan mansiya. Ta ce kai, ina ma a ce na mutu na zama mantacciya a bar a manta da ni, da a ce yau na zo da ɗa a tambaye ni waye ubansa in ce babu. Wannan akwai tashin hankali. Ga mace a ganta da ɗa, wannan ɗan waye? Nawa ne. Waye ubansa? Babu. Akwai tashin hankali. Maryam kawai ta yi daji. Ai faja a hulma khadu, sai kawai naƙuda ta zo mata. Sai da Maryam kawai sai ta tafi wani jikin kututturen dabino. Tana zuwa Maryam kawai sai Allah ya ce wa huzi ilaiki, ɗan girgiza shi. Ai Maryam kawai sai ta taɓa shi, tana taɓawa ta girgiza. Shekararsa 40 da mutuwa, amma a nan take Allah ya dasa shi, ya yi sama, ya yi ganye, ya yi ‘ya'ya, ya rangazo daidai fuskar a da Maryam. Ai kawai sai ta tsinka. Allah ya ce fakuli washrabi, ki ci ki sha. Maryam tana gatsa sai ta ji rabi ruwa, rabi zuma, rabi dabino. Tana gatsa ta ci. A sai da Maryam kawai sai ta ji abin da ke cikin tafa yana juyawa, yana juyawa, yana yin ƙasa. Ai sai da Maryam hankalinta sai ya tashi, sai ta miƙe tsaye. Tana tashi kawai sai ta fara tafiya. Tana tafiya kawai sai ta ji nan cinyar ta an riƙe kam. Tana buɗawa, mai Allah ya ce mana? Fanada min tahtiha. Sai muka yi kiran Maryam ta ƙarƙashinta. Waye kiran? Annabi Isa. Waye karɓi kiran? Allah. Shi yasa al'adar Allah a Alƙur'ani, ga mai aikin Allah sai ci na karɓa. Ai misali, Annabi alaihi salatu wassalam da aka fita yaƙin Badar, a yaƙin Badar Annabi yana kan alfadarsa Duldula. Annabi alai yaƙi da yayi yaƙi, Annabi kawai sai ya sunkuya zai jintsi ƙasa. Ai siddin kan taguwar, ai kawai sai ya zamar da Annabi ƙasa. Sabai a tunaninsu Annabi faɗuwa zai, a'a, ashe siddin shi ma gudunmawa zai bayar, Annabi ya kai Annabi ya dintsi ƙasa. Ai Annabi yana dintsar ƙasa ya ce shatul wuju. Ai Annabi yana watsawa ƙasan nan sai da ta shiga idan kafirai su dubu. Me Allah ya ce mana? Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Allah ya ce wa ma ramaita, ba kai ne kai jifan ba, iz ramaita, a lokacin da kai jifan, walakin Allah rama, ai Allah ne ya jifa. To al'adar Allah kenan. To a sai da Maryam wannan ta sa tana budewa kawai ta ga fuska, sai ta ga wani irin bature kyakkyawa. Annabi Isa bature ne. Kawai sai ta ga ya buɗe ya fito, gashi tun daga nan mutsarar goshi har gadon bayansa ya zuba wa shar, ga kwalle a idansa gadar gada, ga giransa gazar gazar, ga haƙora a bakinsa reras, ga idansa tartar. Kawai sai sullumiyo. Sai da Maryam sai ta ja baya, kawai sai ya miƙe zaune, sai ce ya ummi hammalani. Ya ɗaga hannunsa irin yadda yaro yake, ya ummi ɗauke ni. A'a, ka haifi ɗa yanzu ya ce umma ɗauke ni? Wai ai sai gudu. Maryam ta juya sai ya ce a'a, ana waladaki haƙƙan, ni ɗanki ne na gaskiya. Sai Jibril ya juya ya zama hatifi, ya ce Maryam ɗauke shi, ɗauke shi, ɗanki ne, daga jikinki ya fita. Allah zai sanya ki ke da shi aya a duniya. Amma yanzu in kin ɗauke shi ba fa daji zaki ba, cikin gari zaki. Ai Maryam kawai sai ta ciro mayafinta, sai ta ɗauki Annabi Ibrahim ta yi idira. Shekarar ta 9 fa, 9 fa ta hayu. Allah ya ƙara Annabi daraja. To wanda ta sa ai Maryam kawai ta ɗauki ɗanta sai cikin gari. Tana zuwa Nasaraniyatun dutse ne. A sai da Maryam sai ta ga Yahudawa da Nasara suka ganta, sun san dai wannan yan bata da aure, sai suka taso. Ya uku ta Haruna, ma kana abuki mara sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Suka ce ke ya ke yar uwar Haruna, ba Haruna ɗan uwan Annabi Musa ba, a'a, wannan wani Haruna ne abokinta wajen ibada. Ke ba mutuniyar banza ba ce ba, mahaifiyarki ba mutuniyar banza ba, mahaifinki bai zama mutumin banza, ya muka ganki da ɗa? Fa asharat ilaihi, sai ta nuni zuwa ɗanta Annabi Isa.
Yana zanin goyo. Suka ce, ke Maryam, ta yaya za mu yi zance da ɗa a zanin goyo? Yo, Annabi Isa ba sai dinga mutsu mutsu haka ba? Ko yanzu ka ɗau kaga yana haka, yana miƙewa, yana buntsirar, sauke shi, baya so ka ɗauke shi. To shi ma sai dinga wannan. Aya sai da Maryam kawai sai ta ajiye shi yana kwance a zanin goyo, ga Bani Isra'ila sun kewaye ta. Ai Annabi Isa kawai sai ya tashi zaune, daga zaune sai ya miƙe tsaye, kawai sai ya fara zagaye wannan da'ira da aka yi mar, gashinsa washa washa washa, kawai kaɗawa yake. Annabi Isa ya zagaya sai da ya zo tsakiya. Ai Annabi Isa kawai sai ya daki tsakiya, yana duka, kawai sai sanda sai ta dumburo. Tana dumburowa, Annabi Isa sai ya zaro ta, sai ya ɗaga sama, kawai sai ya cake wannan sanda. Mai Annabi Isa ya ce? Qala inni Abdullahi ataniyal kitaba waje alani nabiyya waje alani mu. Ayo, Annabi Isa ba sai ya fara wa'azi ba? Suka ce, a'a Maryam, ya maka ga wannan ɗa ki haife shi yanzu yana magana da fasaha da ilimi da hikima yanzu yanzu, waye ubansa? Ta ce ai ba shi da uba. Suka ce to tsaya, ai biki sani ba, Allah ne babansa. Yo, ba sai suka rikita tauhidi ba? Alqur'ani me yace mana? Wa qalatin nasara masihu binillah. Suka ce, nasara suka ce ai Annabi Isa dan Allah ne. A wata aya Allah ya ce mana sun ce inna Allaha thalisun salasa, Allah ɗayan uku ne, Allah Allah, Maryam Allah, Isa Allah. Yo, duniya ba sai ta rikice ba, aka rasa mai cewa la ilaha illallah. Allah sai yake so a wanke duniya, a tsarkake ta, a dawo ana faɗar la ilaha illallah. Annabi Muhammadu sanda ya kai kimanin shekara 38, rannan Annabi ya zo ya ce, ya Khadija, ya Khadija. Ta ce, ya mijina, ya akai? Ya ce, ba na son zaman cikin mutane, na fi so in tafi daji in zauna ni kaɗai. Ta ce, a'a mijina, ya yiwu ka bar cikin jama'a ka tafi daji kai kaɗai? Ya ce hakan zai faranta mu. To dajin ina? Annabi ya ce in na je na nemo zan zo in gaya miki. Annabi ya fita ya je saura ta Hashim. Yana zuwa kawai sai ya ga mutanen Makka sun kafa murhuna, an kawo manya-manyan tukwane an ajiye, alamar za a yi wani sha'ani. Annabi sai ya bar nan, sai ya je gonar Abdulmutallib. Yana zuwa ya tarar jama'a, Annabi ya bar nan. Annabi sai ya gangara kwarin Ka'aba ya yamma, sai da ya je tarar da wasu duwatsu guda biyu, ɗaya yana kallon ɗaya. Ai Annabi sai ce to nan ne inda zan zauna ne halwa. Annabi alaihi salatu wassalam kawai sai ya shiga ciki, sai ya kafa rumfa. Annabi sai ya zauna, sai ce kai, in an taho ta nan za a ganni, ta nan ma in an taho za a gani, ni kuma ba na son a gani. Annabi kawai sai ya yi wannan rumfa, yana gangarawa ƙasa sai ya ga wani dutse mai tsawon ƙama, sai ya gan shi da ƙofa. Annabi yana zira kansa ciki, sai ga ciki yana da faɗi. Annabi sai ya ce to nan zai mun. Annabi sai ya dawo da baya, ya cire mayafinsa, Annabi ya rataye shi, ya shiga ciki, ya tara a ciki akwai gafiyoyi, ƙwarika, ƙadangaru, ɓeraye. Annabi ya koro su waje. Annabi ya fito, mayafin nan nasa ya shimfiɗa shi a ƙasa, ya cika shi da yashi. Annabi ya ɗauka ya kai ciki ya barbaza, ya ƙara fitowa ya cika da yashi, ya barbaza, ya gyara waje. Annabi sai ya dawo ya ɗauki duwatsu guda biyu, sai ya ɗau ɗaya je ya ajiye, ya ƙara ɗaukar ɗaya ajiye. Annabi ya fito sai ya ɗauki sanda ya gindaya ɗaya a haka, ɗaya ma ya gindaya, alamar nan ba a shiga. Annabi kawai sai ya dawo gida wajen Asida Khadija. Yana zuwa, ya Khadija, ta ce ya akai? Na samo inda zan yi wannan halwa. Ta ce ina ne? Ya ce in kika yamma da Baitul Maqdis zai tafiya mil 3. Ta ce ya kai wajen dutsen nan na Hira? Annabi ya ce ƙwarai nan ne. Ta ce to me kake buƙata? Ya ce guziri. Ta ce ina Zaidu? Ya ce gani. Ɗauko wannan kaskon kaskon na ciki. Ya ɗauko guda uku ya ajiye. Ɗauko buhun dabino, ya ɗauko cakas ya ajiye gaban Annabi. Ɗauko tulun nan na ruwa, ya ɗauko ya ajiye. Wannan yayi Khadija. Annabi ya ce wai ya Khadija, wannan ai yayi yawa. Wannan in an ɗauka an tafi da shi, in an je ci za a yi a ƙoshi, in an ƙoshi kuma bacci za a yi. Al'ada duk wanda ya ci ya ƙoshi ba abin da yake buƙata sai bacci. To ni kuma ba bacci zan ba, halwa zan tafi. Ta ce to kai kamar ya kake so? Annabi sai ya zo tsuguna, sai ya ƙirgi dabino guda 40, aka ce 41. Wannan kasko na ciki Annabi ya ce a mayar. Ya ɗauki wannan tulu na ruwa. Annabi alaihi salatu wassalam Kawai sai ce, "Ya Khadija, wannan ma kaɗai ya isa." Ta ce, "Au, ashe ba daɗewa za ka yi ba." Ya ce, "In na je zan yi kwana 40 ko wata ɗaya ko kwana 41." Sai ta ce, To wannan ya ishe ka." Sai ce, "Ya Khadija, ainihin ga ciki na ba kamar irin shauran ciki ba ne ba, ɗan abu kaɗan ya isa ya wadatar da cikina. In na gutsiri dabinan nan da safe, na gatsi ɗaya na ci, da yamma sai na ƙarasa ragowar." Kun ji fa manzon Allah. Yanzu hajiya, mutum ne fa zai yi ni bai ci ba ya kai dare. Sai